Ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da rana ta cikin ranakun mako guda a cikinsu. Yau ma ga mu mun zo domin gabatar muku da shirin Gari Ya Waye, kamar yadda muka saba gabatar muku a kowace ranaku na mako. Kamar yadda al'adar yau ta tanadar, muna tafi da shirin kiwon lafiya, shirin rayuwar ɗalibai, sannan kuma da shirin zangon baƙi na musamman. Za mu gabatar muku da wa'annan shirye-shirye ɗaya bayan ɗaya, ni da abokin aiki na M Sa'id Kano, aka Baban Mai Waje, aka Sai da Kai, aka DJ Bakayi. Duk kai kaɗai. Ka tashi lafiya?
Da kika ce DJ Baka Yi, wani abu ne faɗo bin, amma in mun koma sama za ki ga abin.
To shi Ba da Ya gwagwarmayan rayuwa?
Za ki ga abin. Lafiya lau. To alhamdulillah, kin san da fa mu fada mun tsofaffin yan gwagwarmaya ne, kuma har yanzu muna kan wannan gwagwarmaya.
Ni na ga ka cire hular taka ta comrade ai.
A zan maida.
Allah?
Allah.
A'a, kai zaman ka haka wallahi.
Na zama na haka?
Ka ka Alhaji Mustafa ka Alhaji Mustafa.
To, masha Allah. Masha Allah.
Ka bar shi a haka. To gashi kuma an ɗauko gangara ta daina wato exams na WAEC da NECO a rubuce, an daina yin shi manually, za a shiga tsari na yin shi CBT.
Za su yi abubuwa.
Na ji rahotanni, na ji labarai, na ji ra'ayoyin mutane da dama akan abin. Amma yanzu abin duban a nan shine, a yaran, are they prepared for it?
Tambayar farko kenan.
Sannan mu kanmu ƙasar, are we prepared for it? Saboda harkar ƙasar nan tamu, ka san unique ƙasa ce da mu.
Tambaya da biyu kenan. Kin san wani abu ne? Daga lokacin da na ji ko na ga an ce nan da 2026 za a fara WAEC da NECO ta zama CBT, na ce to, yanzu da ake yin JAMB ya aka kwana, kuma ina aka tashi? Ballantana ce za a fara ita kanta mai kungurungun din, wanda a zahiri na gaskiya, Maryam, kar mu yaudari kanmu, a mutanenmu ba mu da wannan knowledge, ba mu da wannan experience din, kwata-kwata ba za mu iya ba. Amma duk da muna da shekara ɗaya, ko na ce muna da watanni 8 zuwa watanni 7, za mu iya yin ƙoƙari mu rage adadin yaran da ba su iya ta'ammali da kwamfuta ba su fara ta'ammali da ita, ta yadda za su iya answering wannan questions ɗin da za a iya musu a WAEC da NECO. Idan fa ka question, zai question 60, 80, kuma a ce maka ga objectives, ga kaza, ga AC.
OBJ da sauransu, eh. Ko da ke tunda zai zama CBT, I don't think za a samu AC ciki.
Duk ya za ka Me za a saka? Za a sa fill in the blank.
Amma abin dubawan a nan shine, in muka duba ɓangaren makarantun Masu zaman kansu, gaskiya sun fara wannan ƙoƙarin.
masu zaman kansu.
Zaka ga sun an fara koya wa yara harkan kwamfuta innan da sauransu, technology ya fara shiga. Yanzu matsalar a nan ita ce makarantun gwamnati.
Eh, su public school gaskiya a zahiri, in dai gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta fara ba da quality education ba, so a zahiri na gaskiya yaranmu, idan da muna samun 35% a ce sun samu maybe 9 credit, ko a ce an samu 8 credit, to a zahiri a yanzu idan aka fara CBT a yanzu, yaranmu da ke public school zai wahala kiga suna fita da 3 credit, 2 credit.
Gashi kuma kaga akwai yara masu ƙoƙari a makarantun gwamnati ƙwarai da gaske.
Sosai sosai. So kin ga abin da ya kamata a yi, inda har gwamnati ta shirya cewa za ta maida WAEC da NECO su zama CBT, to ya zama wajibi a ringa koya ma yaran nan ya za su yi ta'ammali da system, kuma ya za su answering question, ya za su yi duk wani abu da ya kamata za su yi da ita.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan kina magana yaran da suke karatu a private school yanzu fa, daidai da abin da ya shafi wani information na makaranta, test result, assignment, so duk a email ɗinsu ake tura musu.
Of course. Email ɗinsu, yara yanzu suna da mail.
Wani yana da system a gida zai uploading, wani yana da tab, wani yana To ina kuma ga yaran mu?
Suna da mail ƙwarai da gaske. Kaga competition din sun musu nisa ma. So gaskiya advisably abin da zai fi, gwamnati ta yi ƙoƙari a taimaka wa wa'annan yara, ya zama na cewa akwai wasu lessons da ake yi na koyar musu da wannan abin kafin lokaci, idan har ma fa za a ɗauki system ɗin nan, in har mun shirya za mu ɗauka.
To wannan dai ƙalubale ne gare mu baki ɗaya, ba wai na iya yaran ba ko ita gwamnati. Bari mu matsa kaɗan mu je ga shiri na rayuwar ɗalibai, duk da dai akan ɗaliban muke ta faman tattaunawa. Muhammad Bello, gare ka.
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Shirin da a kullum yakan gayyato masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, su kansu ɗaliban da sauran masu fashin baƙi, domin mu yi duba akan irin matsalolin da ɗalibai suke fuskanta lokacin da suke karatu, wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu. Alƙalman da ke nuna yawan yaran da ba sa zuwa makaranta kullum ƙara ƙaruwa suke, kuma abu ne da yake ɗaga hankali. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin a yau tare da Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta. Dr. Comrade, barkanmu da shigowa cikin wannan shirin.
Malam Muktar, Barkanmu da warhaka.
Dakta, ka ji maudu'in da za mu tattauna.
Eh to, ai Maudu'i ne da yake trending a duniya gaba.
Comrade. Gaskiya, kuma in ka ga alƙaluman, abu ne da za a ci har yanzu akwai sauran rana aka ba ake cewa ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam, in ka muka abin da idan muka duba, akwai alƙaluman da suke nuna kusan akwai kaso 18.3 na adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya.
Kaso ko miliyan?
Eh, a cikin al'umma yaran da ba sa zuwa makaranta kaso 18.3 a cikin 100. 18.3 a cikin 100 da ba sa zuwa makaranta, wanda an ka duba alƙalman nambobi ne masu yawa. Kafin mu sauka ƙasa, shin ya ka kalli wannan alƙalma da kuma abin da ya shafi barin yara ba sa zuwa makaranta?
To, a Malam Muktar, wa'annan bayanai akwai manazarta da yawa da suka fito da wa'annan alƙalma lokaci bayan lokaci. Saboda haka kusan duk wani wanda yake da ruwa da tsaki akan harkar ilimi ya san waɗannan alƙalma da kuma yadda suke canjawa, amma yawanci ba sa yin ƙasa sai dai su yi sama. Kuma yanayi ne wanda muka samu kanmu musamman a irin ƙasashe na Afirka, musamman a ƙasa irin Najeriya, kuma musamman a arewacin Najeriya, yadda muka samu kanmu da yanayin zamantakewar mu. Saboda haka wayannan alƙalma ya kamata, tunda an ce ilimi shine yake bambanta mutum da Dabba.
da dabba.
Kuma aka ce ga wasu kaso masu nauyi waɗanda ba sa zuwa makaranta. To duk mai hankali da duk wanda yake da ruwa da tsaki a yankin arewa ya kamata ya ɗauki wannan abin da muhimmanci, kuma a yi tunani da gaggawa yaya za a yi a canja wannan alƙalman su sauko ƙasa kuma su ci gaba da sauka.
Akwai matakan da ya kamata a ɗauka kenan.
Na akwai matakan da ya kamata a ɗauka.
Kamar Kafin mu je ga matakan ta wurin ɓangaren dakta, in ka duba alƙalaman da still abin da yake nuna shine arewacin Najeriya mu da muke da kaso mafi yawa, kusan a wancan kasan kusan kaso 60 na cikin adadin da aka samar daga arewacin Najeriya fito. Kuma musamman a arewacin Najeriya ma an ka ɗauki Northwest, a arewa maso Da North East, arewa maso yamma da arewa maso gabas.
Da North East.
Haka.
Shin kana gani akwai wasu abubuwa da mutane shi suke riƙa ko sai zama musu kamar wata hujja na rashin barin yaran suna zuwa makaranta?
To kullum dai yawanci maganar da mutane suke yi shine akan ilimi yayi tsada, ilimi yayi tsada, ilimi yayi tsada. Kuma inda za a tafi a wannan tsarin na cewa ilimi yayi tsada, dole za a dinga samun yawan out of school da sauransu.
Wasu ma suna magana cewa ilimin ko kayi
Ko kayi ba za ka samu aiki ba da sauransu. To muna magana akan out of school. A cikin out of school din ma fa akwai waɗanda ba su taɓa shiga makaranta ba gaba ɗaya, akwai kuma wanda sun shiga amma suka yi drop out, suka fita.
Dama na farkon muke fara muke muke kallo.
Wanda ba su shiga ba gaba ɗaya. To kaga wannan shine yake da percentage ma mafi yawa, tunda in ba a cikin birni ba, ina jin ba inda zaka je kaga ana dan ma zuwa makarantar sosai da sauransu. To kaga kuma kullum abin, kamar yadda Dr. ya faɗa, abin karuwa yake yi. To in dai har misali ba za a tsaya a ƙoƙarin wayar da mutane akan cewa fa shi ilimi ana yi ne don mutum ya samu ingantacciyar rayuwa mai kyau, ba wai don magana aiki ko wani makamancin haka ba. Ko da kasuwanci kake, kana buƙatar cikakken ilimi yadda za ka yi running business ɗinka da sauransu. Kuma idan ka kalla a gefe guda, za a ga akwai ƙarancin makarantu na gwamnati, wanda za a ga yawanci ko da mutum ba shi da damar da zai je makaranta ta private, idan dai akwai makaranta ta gwamnati.
Irin makarantu masu zaman kansu, zaka akwai makarantu na gwamnati da in dai akwai jajirtattun malamai da kuma
So in dai gwamnati in dai gwamnati za ta wadatar da makarantu kuma ta inganta harkar ilimin da kawo malamai wanda suke ƙwararru, to insha Allah za a samu canji sosai akan matakin da ake kai yanzu.
Malam, kusan shekaru 10 da suka wuce za ka ga akwai tun matsalar da aka samu a arewa maso gabas ta matsalar 'yan matan Chibok ɗin nan. In ka duba yanzu a yankunan abin da ya shafi irin su Zamfara, Sokoto da Kebbi, za ga akwai makarantun ma da yanzu saboda abubuwan da suka shafi insurgency an riga an rufe su.
An rufe su.
Kuma abin ya koma irin ya zama mana kamar ma normal.
Shin malam, kana gani tunda su wannan yankin na arewa maso yamma sun ɗauki wani kaso mafi yawa na adadin yaran da ba sa zuwa makaranta, kana gani wannan shi ma babban dalili ne da za a ce za su riƙa ya zama dalilin da ya sa yaran ba sa zuwa makaranta?
Haka ne. A'a, to ai Malam Muktar, su fa yara su ne manyan gobe.
Sosai.
Duk yaran da ba su da future, to ai wato ba wai su ne ba su da future ba, a'a, ƙasar ce ba ta da future, saboda su ne a gobe za su dawo.
Nagartar na yau su ne za su nuna rayuwa ta kasance.
Ai nagartar yau ita ce za ta tabbatar da nagartar gobe. In dai yau babu nagarta, to gobe ma ba za a samu nagarta ba. Maganar ita ce, shi insecurity ɗin nan menene? Me yake faruwa ne a harkar insecurity ɗin nan? Ya za a yi, Malam Muktar, a ce wasu mutane, group of people, sun iya ɗaukar shekara da shekaru suna fito na fito da ƙasa da jami'an tsaro? Wannan abu ne da yake ɗaurewa mutane kai sosai, saboda wani abu ne wanda yake buƙatar kuɗaɗe masu tsananin yawa, wani abu ne da yake buƙatar ilimi mai zurfi, wasu wani abu ne da
Kuma kuɗaɗen nan fa an fitar da su a can a wancan lokacin.
A'a, su kansu ɓangaren waɗanda suke yakar gwamnatin, wanda suke kawo harkar tsaro ɗin, su bandits ɗin.
Su ma investing suke sosai.
Saboda haka to sai kai tunanin ina suke samun kuɗi, ina suke samun makamai, ina suke samun ilimin gudanar da abubuwansu yadda suke yi. Saboda haka in an je
Har salo da irin tactics na yanayin tafi da abubuwa.
idan an je an dawo, sai ka ga cewar ka rasa wa za ka wanke. Shin bandit din za ka wanke ko gwamnatin za ka wanke? Shin bandit din za ka ɗora wa laifi ko gwamnatin za ka ɗora wa laifi?
Na'am, comrade, zaka ga kullum makarantunmu suna preparing student ne da ɗalibai domin gobe. Wannan riƙe sun da ake a makaranta da koyo da koyarwa da kuma irin sauran abubuwan da ake yi a abin da ya shafi tsangaya ta ilimi. Amma yanzu wuraren da ba a zuwa makaranta ko yaran ba sa zuwa makaranta, kaga makaranta ta ɗauki wancan nauyin. To yanzu waɗannan yaran da ba su zuwa makaranta, shin me aka tanadar musu? Ana bibiyar inda rayuwarsu ta sa gaba, ko kuma a kawai dai mutane ba su ma mai da hankalinsu akan wannan matsala ba?
To ai
Amma ina ga kafin ka ba mu amsa, bari mu huta. Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin zai ci gaba, za mu ci gaba da tattauna a cikin shirin. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kuna tare da mu, inda a cikin wannan shirin muke tattaunawa da Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Comrade Muktar Sagir Dambatta, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Dakta, barkamu da dawowa. Comrade.
Yawwa, Malam Muktar.
Ya, barkan.
A tambayar da ne maka ɗazu shine, akwai gibi mai girma da makaranta take ɗaukewa wurin kula da ɗalibai, koyo da koyarwa da sauran abubuwa. Yaran da ba sa zuwa makaranta, shin kana ganin al'ummar musamman mai da hankali akan irin makomar da yaran nan suke samo wa kansu, ko kuma a'a, in ma misali al'umma suna kula da makomar yaran, ina yaran suka sa gaba?
To yanzu ai abin da yake faruwa shine yanzu yawanci kowa ta kansa yake yi yanzu. So kaga yanzu aikin gwamnati ne, ya zama wajibi gwamnati ta zo ta tashi tsaye, in doka ne ma a yi cewa duk wani wanda ake da garanti cewa dan shi bai je makaranta ba ko kuma baya makaranta, a sa doka cewa dole sai
A'a, to akwai garuruwan ma da ake cewa wai ilimi kyauta kuma dole, ko amma ba za ka ba wani wani abu da ake yi na cewa ko an hukunta ko an ladabtar ko ka taɓa jin labari?
Eh, a'a, ai ka gane Eh, to ai to ai dole sai an ƙara tashi tsaye kenan akai, dole sai an tashi tsaye, saboda yanzu maganan ma wai wani ya zo ya ce ka je makaranta ma yanzu babu ita, kowa ta kansa yake yi.
Ban gane ba.
Eh, yanzu to kafin ka samu ma wanda zai zo ya ce ma ka dinga zuwa makaranta ko ya supporting ɗinka akan yadda zaka je ka yi harkar karatu, aiki ne, ba kamar da ba. Da ne ake ɗauki kowa ya ɗauki ɗan kowa da a matsayin nasa. Idan ka ga ɗan wani baya zuwa makaranta, zaka iya zuwa ka bibiya me dalilin da yasa baya zuwa. Amma yanzu kowa ta kansa yake yi, saboda ilimin ana magana yayi tsada. Idan ma an yi karatun, babu wani outcome mai kyau.
Makoma.
So kaga yanzu dole gwamnati, aikin yana hannun gwamnati, a dinga wayar da mutane, gwamnati ta sa wasu hukumomi ko ta ƙirƙiri wani kwamiti wanda zai dinga lura da wannan abu.
Mala, idan muka jingina abin da ya shafi maybe yin ilimi domin samun aiki ko samun makoma a rayuwa, yadda yanzu a zahirance yadda zamani ya nuna da kuma yadda mai ake cewa ne practical experience ya nuna bambancin rayuwar mai ilimi da wanda bai da ilimi ko kuma wanda bai je makaranta ba. Amma shin yadda al'umma suka kalli wannan abin ko kuma suka ga abin a zahiri, shin akwai wani sauran shakku da za a yanke wa mutane na rashin barin yara su je makaranta har yanzu?
To, na farko, Malam Muktar, idan ka kalli wannan Abin din attitude din ko kuma wannan issue din.
Ita wannan ɗabi'ar, eh.
generally, Ita wannan ɗabi'ar, sai ka kalli mutanen North West da North East misali da ake magana. Wato su fa suna da perception ɗinsu. Su ba su yarda cewar idan 'ya'yansu ba sa zuwa boko ba, 'ya'yansu ba sa makaranta. Idan 'ya'yansu ba sa zuwa primary da secondary school, in dai suna zuwa karatun allo, suna zuwa islamiyya, su fa 'ya'yansu suna makaranta. Har yanzu a wannan yankin akwai belief na cewar karatun boko ba dole ba ne. Sannan hukumomi da gwamnati suna daɗa tabbatarwa da waɗannan mutanen cewar eh, lallai bokon nan, tabbatar musu da wannan aƙidar, saboda yaran sukan Yawa, na farko ka je ka kalli makarantun da gwamnati, waɗanda ma suke zuwa makarantar, ka je ka ga a yanayin da suke ciki.
Ta suke da tabbatar musu?
Wasu za ka ga da damuna ma ba a karatun saboda rufi ma babu. Wasu za ka ga, to idan suka kalli masu zuwan da kuma waɗanda suka yi karatun ma suka gama, menene makomarsu?
Makomarsu.
Sai su ga cewar to menene amfanin wancan abin? Saboda haka mafi akasari a waɗannan yankin ba sa
To amma malam, makoma a misali akan wanda je makaranta, misali sai wanda ya samu aikin yi ko kuma wanda ya reaching wani mataki a rayuwa.
To ai mu a North West da North East in A'a, kana ji ko?
Wannan ita ce kawai fahimtar da
Mu a wajen mu, mutanenmu da yawa ba su ma yarda da cewar wai dan mutum baya zuwa boko ya zama out of school child ba. A'a.
Ba ma yadda wannan.
Ba ma a yarda da wannan ba. Saboda haka in dai yaro zai iya zuwa islamiyya, zai iya karanta arabiya, Zai iya karanta ajami, yaro zai iya karatun Alkur'ani, ya san hadisi, to ba su mai damawa cewar he is out of school children ba.
Zai je allo.
Kuma kamar da nake gaya maka, idan ka kalli yanayin makarantun, mafi aksari asarar da gwamnati take tafi ribar da ake samu, saboda gwamnati tana yi ne ba ta yi, tana yi ba ta yi. Gwamnati ta ki ba da attention ta samar da duk abubuwan da ake buƙata a waɗannan makarantun, musamman primary da secondary school. Malam Muktar, ka je ka ga irin malaman da suke waɗannan makarantun. Me za ka ɗauki yaronka ya je ya ɓata lokaci tun safe har rana ka kai musu waɗannan malaman wanda su kansu ana ganin suna buƙatar a nuna Yawwa.
In ka ɗan ƙwanƙwasa su ma. Su ma suna buƙatar malaman da za su
Yawwa, one kenan. Number two, idan ka kalli environment din na koyarwar, yadda ake ɗaukar ilimi da kayan aikin da ita gwamnatin ta kawo, yana ƙarfafa waɗancan masu wancan ra'ayin cewa fa wannan karatun ba dole ba ne, domin inda dole ne, ita gwamnatin da ta kafa waɗannan makarantun da bata bar abin a haka ba.
inda ake ɗaukan ilimi,
Saboda haka muna da tunanin cewar mu kawai karatun boko ba dole ba ne. Kuma yanzu gwamnati, attitude ɗin gwamnati da yadda take rikon sakainin kashi da ilimi ya tabbatar da haka. Yanzu akwai jihar da suka ce sun sa doka ta ɓaci a ilimi, amma me ake a ilimin?
Emergency.
Babu, babu.
To me To mece ce ta ɓaci?
Ilimi kyauta kuma dole zaka je har campaign ma wasu suke ta yi da shi Amma yau ba wani wanda zaka ce ga wani wanda aka samu a matsayin victim bai bar ɗansa ya je makaranta ba, a'a, aka hukunta shi ko aka yi masa wani abu.
To ai kafin ka hukunta ma mutum, shin ka samar da enabling environment na koyarwa?
Environment ɗin da zaka tura yaran, da zai tura yaran.
Kai da zaka kafa doka, kafin kai dokar, me ka shirya, me ka ajiye, ya tsarin ilimin yake, ya makarantun suke, ya malaman suke?
Wanda zai motivate ɗin shi ya bar ɗansa. Comrade, shin kana gani a doka ya kamata a ce an ɗabbaka akan wanda bai bar ɗansa ya je makaranta ba, ko kuma a'a, kamar yadda malam ya ce, attitudinal change ya kamata a yi, ko kuma wani behavioral change haka ya kamata a yi na canja tunanin mutane game da abin da ya shafi shi kanshi ilimin?
Gaskiya doka ya kamata a yi, saboda ka san mutane sun dan fi gane yaren dokar da sauransu. In ba haka ba abin da sauransu. Yanzu abin da nake ganin ya
Amma me yasa ka fi karfafawa a ce doka za a yi?
Eh, saboda wani zubin idan ka zo wa mutane da sauƙi ko kuma da ka gane da sauƙi a kan yadda zaka wayar da su a abu, ba su fiya ba wannan abu muhimmanci ba. Yanzu ya kamata gwamnati ta yi amfani da ko traditional rulers ɗin nan ne wajen wayar da mutane, tunda yawanci za ga abin ya fi yawa a karkara da sauransu.
Sosai.
So kaga dole akwai buƙatar a haɗa kai, a yi haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kuma su wannan traditional rulers ɗin wajen wayar da mutane da kuma samar da environment ɗin mai kyau, tunda kamar yadda ka faɗa, bayan da za a ka zo ka ce mutum ya yi ilimi kuma babu inda zai je ya nemi ilimin mai kyau. Kana buƙatar su kansu malaman kai training ɗinsu, saboda wasu malaman ma in ka gansu da su da babu duk ɗaya. So kaga
Kuma red, za ka ga mutum ya je makaranta, ya gama firamare, ya gama sakandare, ƙarshe sai ga ya koma yana koyan ɗinki.
So to kuma kuma babban matsalar yanzu
Ya gama firamare, ya gama sakandare,
Akwai matsala ne mala nan?
Babban
To ai ya kamata a ce a makarantun ba wai karatu tsantsa kawai ake koya yara ba.
Yanzu dakta, babban matsalar yanzu
A koya musu sana'a, a haɗa da ilimin sana'a.
Kamar yadda ake da.
Babban matsalar yanzu ana kasan an ce ana sara ana duban Gatari.
Kamar yadda ake yi da. bakin gatari.
Yanzu ba shiga makarantar ba, in an shiga makarantar a ɗore a cikin makarantar. Saboda me? Wasu suna zuwa primary, da sun gama primary an daina, wanda wani yana faɗuwa qualifying ya
Haka ne.
Ko ma amma Ko makaranta aka yi, akwai basic knowledge da kowane ɗalibi yake ya abin nan.
daina.
Dama in ka bi ma dama ba lalle ba ne wani sai ya je jami'a, wani ko sai ya je college.
Ai, dama
Eh, ana buƙatar ka scaling, akwai buƙatar ka scaling
Amma za ka yanzu
Dama magana da ake yi a duk duniya, magana da ake yi shine basic education
wannan SSCE wannan level
ake
is compulsory and free.
Yawwa, compulsory.
Amma ba irin na Najeriya ba, saboda Najeriya Yawa, irin na Najeriya shine babu qualitative basic education din ai.
Wannan irin namu?
Gaskiya ne.
Da akwai qualitative basic education, aka ce zaka je makarantar primary, zaka gama secondary, kuma kafin yaronka Kafin yaronka ya gama, tabbas zai iya rubutu, zai iya karatu, kuma zai samu skill na wata sana'a.
Zai da kai akan wannan. Zaka iya rubutu, kai karatu. Malam, lokacin ya ƙare, a gurguje shawara akan wannan maudu'in da muka tattauna.
To, ni shawara ta shine iyaye su fahimci cewar zamani ya canja. Shi wannan karatu na zamani kamar ya zama wajibi ne. Sannan gwamnati ta sani ita kuma amana ce a kanta, kuɗaɗen mutane ne a hannunsu. Maimakon a ta kwangiloli na gina hanyoyi, na gina gadoji, na gina, a'a, a concentrating akan ilimi. In ka gina mutane, su ko mutane sai su gina gari. Amma in ka gina gari baka gina mutane ba, su ko mutane sai su rusa garin.
Malam, Allah ya sa an ji wannan kira naka. Comrade, na gode da lokacin ka, sai mu za mu rufe da shawarar malam.
Amin ya Allah.
Jama'a masu kallon mu, da fatan shawarwarin da dakta ya bayar za su isa ga kunnun masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, kuma za a gyara. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu a kafofin mu na sada zumunta ko kuma ku ziyarce mu a ofishin mu ta kafa da kafa. Ku kasance da ni Muktar Muhammad Bello a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To madalla, shirin rayuwar ɗalibai kenan ya gabata a gaban akwatunan talabijin ɗinku, inda a koda yaushe dai harkar ɗaliban nan dai yin ta ake, harkar karatun nan dai Muktar yana iyaka bakin ƙoƙarinsa. Wannan yara da ake cewa adadinsu na yaran da ba sa karatu sun mafi na yaran da suke karatu. Ina mafita?
Kuma ni fa wannan mafita guda ɗaya ce, Maryam, a yi haƙuri. Dole dole sai mun iya gaya ma iyaye cewa ka haifi abin da za ka iya tarbiyyantarwa, ka haifi abin da za ka iya sakawa a makaranta, ka haifi abin da idan sun zo maka da bukatunsu za ka iya biya musu.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Idan kai haka, to tabbas za a samu raguwar waɗannan ƙalubale da ake gani akan hanya.
Ƙwarai da gaske.
Za a samu raguwar ƙalubale da ake cewa yara ba sa zuwa makaranta. Ba riba bace ba mahaifi yara mu sake su a gari mu gagara kai su makaranta, kullum a ringa saka mu a top 10 yaran da ba sa zuwa makaranta.
Haka ne.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Wallahi ko Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. Masu kallo
To masu kallo. A'a, to in baka guri ne?
A jiki.
Ladies first. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu shiga shirin kiwon lafiya. Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Shin ko kun san cewa cizon sauro shi ke janyo cutar shawara? A yau shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cutar shawara, wato yellow fever a turanci. Miliyoyin mutane a nahiyar Afirka na fuskantar barazanar kamuwa da cutar shawara wanda sauro ke janyowa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce nau'in sauron da ke janyo cutar shawara da rana yake cizo, kuma yana yaɗuwa ne a gidaje da kuma cikin daji. Hukumar ta ƙara da cewa cutar shawara cuta ce da ta zama annoba kuma wanda yake barazana a kiwon lafiyar duniya. Idan mutum ya kamu da cutar, takan ɗauki kwana 3 zuwa kwana 6 a jikinsa kafin alamominta su bayyana. Kuma a mafiya lokuta, cutar kan tafi da kanta bayan kwana 3 zuwa 4 ga wasu da suka kamu da cutar. Sai dai ga wasu mutanen kuma, cutar shawara kan ta'azzara bayan kwana 1 da samun sauƙin alamunta. Haka kuma, a wani matakin ne wasu marasa lafiyan launin shawarar ke bayyana a jikinsu, inda wasu sassan jikinsu kan koma kore, fitsarinsu ya yi duhu, ga ciwon mara, sannan kuma wayanda cutar ta yi tsanani a jikinsu har ta kai da zubar jini har su rasa rayukansu. Cikin mako guda zuwa kwana 10, hukumar ta yi nuni da cewa da wuya ake gano cutar, musamman ma idan tana matakin farko. Sannan idan ta yi tsanani sai a ɗauka cewa cutar zazzaɓin ciwon sauro na malaria ne, ko kuma wasu cututtukan da ke janyo cutar zubar jini. Hukumar dai ta ƙara da cewa gwajin jini da na fitsari ya taimaka wajen gano cutar da wuri.
Yayin da kuma idan cutar ta yi kamari, wani gwajin na gaɓoɓin jiki na kaiwa a tabbatar da cutar a jikin mutum. Shi yasa ake ba da shawarwarin gaggauta zuwa asibiti domin gano cutar da wuri tare da ɗaukar matakan da suka dace. Bincike ya nuna cewa masu haƙo ma'adanai da masu aikin gona su ne suka fi fuskantar barazanar kamuwa da cutar shawara, wanda sauro ke ɗaukowa a daji, inda aka gano cewa ƙasar Najeriya mai manyan birane da ke da cunkoson al'umma tana kuma fuskantar haɗarin samun cutar a birane da kuma dazuka. Kuma bincike ya ƙara tabbatar da cewa asalin cutar shawara a dabbobi ya taso, kuma ƙwayar cutar virus ake kira da falfi virus shi yake kawo shi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta shawarci al'umma cewa allurar rigakafi ita ce babbar hanyar kariya daga wannan cutar. Haka kuma likitoci sun jaddada muhimmancin tsaftace muhalli don kada a baiwa sauro damar yaɗuwa. Sannan kwanciya a gidan sauro mai feshin magani da sanya maganin kashe sauro a wurin kwana suna daga cikin hanyoyin kare kai daga cutar shawara. To da fatan za a ɗauki matakan kariya domin a gudu tare kuma a tsira tare. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan da ake kira da kiwon lafiya, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Idan ma ka yi fushin fa dole sai ka dawo. A Maryam, cutar shawara fa cuta ce wadda ƙwarai da gaske takan addabi mutane, ba ga yara ba, ba ga ƙanana ba. Kuma daidai gwargwado Arewa na ƙoƙari wajen wayarwa da mutane kai. Idan ka fara jin symptoms ga yanda za ka yi, idan ka samu magani ga yadda za ka yi ta'ammali da shi, kafin ma cutar ta kama ka ga yadda za ka iya kula da lafiyarka.
Ai abin da ya kamata musamman ga irin wayannan cututtuka da in sun tashi sukan yi wa mutum daga daga. Ka san ita cutar shawara in dai ta kama ka, habawa, ai dole sai an san ka tabu.
Allah.
Dole sai an san file ɗinka ya
Da kika ce daga dagan nan sai na ji kamar bomb tik tik.
To abin da ya fi dai da ka fara jin wani symptoms na rashin jin daɗi a jikinka, ka fara jin wani alamomi, gaskiya da a tafi a zama likitan kai ka je ka ɗura kanka magungunan da ba shi kenan ba, abin da zai fi ka je asibiti ka gana da likita, duk abin da ke damunka ka faɗa mishi, ya yi maka prescribing magani, ka sha maganin ka akan ƙa'ida.
Kuma idan ka sha magani ka fara jin jikinka ka dawo daidai, kar ka aje maganin nan sai ka shanye maganin nan, shine ka tabbatar da cewa
ka shanye dosage ɗinka. To Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Masu kallo, a daidai wannan lokaci ni zan yi sallama tare da ku, zan bar ku da Mustapha domin karɓar bakonsa ko bakonsa a shirinmu na zangon baki na musamman. A daidai wannan lokaci ne nake cewa mu kwana lafiya.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon da muke kasancewa da manyan baki na musamman. A yau mun karɓi bakuncin Dr. Muhammad Sa'idu, wanda ya kasance shine shugaban ƙungiyar nan ta Hausa da Hausawan duniya baki ɗaya wanda suke zauna a ƙetare, wanda ya kasance mazaunin ƙasar Ghana ne. Ranka daɗe, barka da kasance tare da mu.
Barka ka dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Madalla. Yanda muka kasance da kai a wannan karo na farko, masu kallo za su san ɗan takaitaccen tarihinka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Farko sunana Dr. Muhammad Sa'id. Ni ɗan kasuwa ne na goro a da shekara 25 da ya wuce. Yanzu kuma ina political consultant. Wanne ke ina in za a yi zaɓe kasa da kasa, ina shigowa ina hada shugabannin da finance wanda za su taimaka musu da kuɗi na campaign. Sannan kuma ina business consultant a kasan Afirka baki ɗaya da ƙasashen Turai, nahiyar Turai. Sannan asali na dai ɗan Kano ne, a Dala Rijiya Hudu, nan kaka na fita ya tafi Ghana. Aka haifi mahaifina a Ghana, gari da ake kira Tamale. Daga nan mahaifina kuma ya shiga Kumasi, wannan wurin ne wurin sana'a na goro ya haife ni. Kuma sa'annan na ci gaba da kasuwanci, na ci gaba da mu'amala a ƙasashe ne da duniya baki ɗaya. A taƙaice dai tarihi kenan.
To wannan tarihin naka ya ba da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce a ɗan kalli shi kansa tarihin. Amma kafin mu je ga wasu abubuwa da suke cikin tarihinka, zan so mu san ita wannan ƙungiya taku ta Hausa da Hausawan duniya gabaki ɗaya, kamar me yasa aka kafa wannan ƙungiya?
Watan abin da makasudin kafa wannan ƙungiya, Haɗin Kan Hausa da Hausawan Duniya Charity Foundation. Watan in za ka yi la'akari, duk matafi wanda ke shiga ƙasashe na duniya zai san muhimmancin Malam Bahaushe, kuma zai san kuma inda Malam Bahaushe ya gaza. To dalilin fitowa da wannan ƙungiya kenan. Yau mu kamar masal asalin mu na mazauna Ghana, Hausawan Ghana, in za ka duba, Hausawa sun shiga a ƙasar Ghana shekara 650. To an samu ci gaba a da, amma yanzu Hausawa sun koma baya. To in ka duba kuma sauran ƙasashen kuma, kamar irin su Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe, Hausawa sun koma baya. To shi muke ga me za mu yi mu samu ci gaban Hausawa a ƙasashen nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. Shi muka ya kamata mu fito da wata ƙungiya wanda ke za mu haɗa kan al'umman Hausa da Hausawa. Wata abin da saboda Hausa da Hausawa, saboda in ka ce Bahaushe kawai, to ba za ka samu nasara ba. Dole shi ka kawo mai harshen Hausa, don shi yare Allah ne ya kawo yare, kuma Allah ne ya halicce mu.
Idan mun fahimta, ita ƙungiya ta haɗa da wanda yake magana da yaren Hausa da ainihin Bahaushe.
Bahaushe.
Kowa yana cikin ƙungiya.
Ya kowa yana cikin ta. Yawa.
So ya shugabancin ta yake gudana?
Shugabancin ta ne ke gudana, akwai shugaba na duniya, sannan kuma muna da shugabanni na ƙasashe, sannan kuma muna da kuma na reshe-reshe.
Ba game da maganar jagoranci fa, ya ake jagorantar tafiyar? Misali, zai iya kasancewa wani ɗan Najeriya ko ɗan Ghana ya tafi maybe London ko Canada ya sami issue, ƙungiyar ta kan taka rawan gani a irin waɗannan abubuwan?
Wannan mun taka rawan gani da yawa akan wannan tafiya.
Ok. So mu kalli abubuwan da suka shafi yadda ake iya samar da kallon tashar Arewa 24 a wannan ƙasashe da kuke iya rayuwa. Ya tasirin ta yake a wannan guraren?
A tasirin ƙungiyar ku dai?
Tasirin gidan talabishin na Arewa 24.
A tasirin gidan talabishin Arewa 24, wannan ba magananta, saboda akwai lokacin da na zo na ɗan yi wani bayanai a Arewa 24, watan cikin jihohi na ƙasar Ghana, duk inda aka gayyace ni na tafi, shi a ce an sani, shi in ce na ka sani, shi ce Arewa 24. To inda na tabbatar da Arewa 24 ta shiga duniya
Ka tabbatar saƙon da ka faɗa yana zuwa inda ya kamata.
Inda ya kamata.
To mu kalli abubuwan da suka shafi aikace-aikace da ita wannan ƙungiya ta ku take yi. Wani irin aikace-aikace take gudanarwa?
Watan farko, aikace-aikacen da wannan ƙungiya ta fara a lokacin fa'an Sudan da aka fara da kamar shekaru 3 da ya wuce. Watan an tuntubi wannan ƙungiya game da matsalolin da Hausawa suka sinti kansu a ciki. To daga nan ƙungiya ba ta yi kasa a gwiwa ba, mun yi ƙoƙari mun haɗa kuɗi muka taimaka ma al'ummarmu na ƙasar Sudan. Sa'an wannan ƙungiya kuma tana taimaka ma mabukata. Akwai members mu da yawa da suke raunanni ne, wasu na cikin matsaloli, suna iya ma ni shugaba magana, ni kuma kira al'ummar mu mu ce to ya kamata a taimaka, kuma gaskiya ana taimakawa ne ya kamata. Wannan shekaran mun yi ma marayu dunkin sallah kusan 150, amma mun raba ne kasa da kasa. Wannan kasa 15, wannan kasa 20, wannan kasa, wannan jiha 10, haka dai muka yi. Mun test ground muke kamanta abin zai tasiri.
To duk aikace-aikacen da aka ce za a yi, dole akwai ƙalubale da zai iya biyowa baya. So wani irin ƙalubale kuke fuskanta din da aikace-aikacen ku ya kasance magana ce ta diplomatic abu, ƙasa da ƙasa, wannan dan Chad, Kamaru, Burkina Faso, haka za a zo a haɗu a ce ana gudanar da aikace-aikace, amma inda mutum yana yaren Hausa, wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
Kalubalen da muke fuskanta bai da yawa, saboda in za ka duba tafiyan kowane kasa da yadda yanayinsu yake. To a dalilin da muka fidda shugaba na kowane kasa kenan, kai ka sai na zaka da mutanenka. Mu kuma body na duniya baki ɗaya, mu report ake bamu, shi mu nuna muku ku yi haka, ku yi haka, saboda kowane kasa da irin al'adan shi. Yawa, kamar garin da yake suna French, Faransanci, da garin da suke English, ka san dole akwai tabi'an mu da al'adunmu Da bambanci.
bambanci.
To shi yasa kowane kasa shugaban zai iya, shi ya san mutanensa, shi ya san ne zai da shi. Mu namu ne a yi ba mu report, kuma wani taimako ne aka nema a wurin mu, shi mu taimaka.
Dakta, a da abun da za a yi dole akwai nasarori da ake samu, kuma akwai nasarorin da ake alfahari da su. Wani irin nasarori kake alfahari da su a kan wannan shugabanci da kuke gudanarwa?
Wata nasarorin da nake alfahari da shi, ƙungiyar ta samu karɓuwa a duniya, kuma kowane Bahaushe da mai harshen Hausa yana neman ya samu kansa a ciki.
To shine yake kamar mun fara samun nasara akan tafiya. Da kuma haɗin kai. Yanzu in ka duba, haɗin kai ya fara zuwa tsakanin Hausa da Hausawa. Yawa, to na ga nasarorin da ke ga mun fara samu a daidai wannan lokaci kenan.
So mu kalli batun da ake magana na idan kai abu a yaba maka, dan Allah subhanahu wa ta'ala ma idan muka mai bauta ana ba mu lada. Ku da kuke shugabantan al'umma, shin al'umma suna ganin abin da kuke yi? Misali, suna yaba muku idan kun yi wani abu, ko a ce a haɗa taro a karrama ku, ko wasu abubuwa masu kama da haka?
Eh, wani lokaci akwai, kasan lamari na rayuwa, kaka yadda kaka expect kamar kowa zai so abin da kake yi. Wannan abin wani kungiyoyi da wasu mutane abin ya zama su threat, saboda sun fi son a ce al'umma mun saura kara a zube kuma cikin jahiliya. To duk wanda zai zo ya wayar ma al'umma kai ko ya kira zuwa ga haɗin kai, gaskiya akwai ƙalubale sosai. Eh, akwai ƙalubale sosai, saboda abin da muke fuskanta daidai wannan lokacin kenan.
Idan kun samu kalubalen matsayin ku na shugabanni, ya kuke magance waɗannan ƙalubale?
Watan ƙalubale ne yadda muke magance shi, kamar misali zan baka dai misali, mun yi taro ranar Asabar a nan Kano. Taron da muka yi, mun kira taro, an yi sanarwa. To daga baya wani korafe-korafe ya fito wasu wurin ƙananan kungiyoyi da su kafa suke ba mutane sarauta, suke karɓan kuɗi. To mu kuma tsarin mu ba mu karɓan kuɗi mu ba mutum shugabanci. Muna kira ne ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu taimaka ma al'ummar mu. To wannan abin ya kawo musu tashin hankali da rashin baici. To amma kan haka dai mun yi ƙoƙari mun magance wannan har muka yi taron mu lamin lafiya.
Madalla Dakta, bari mu je hutun gajeren lokaci, muna dawowa.
To insha Allah.
Masu kallo, muna tare da Dr. Muhammad Sa'id, wanda shine shugaban ƙungiyar Hausa da Hausawan duniya baki ɗaya. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu dora da kace mu. Masu kallo, maraba a cikin zangon dai muna tare da Dr. Muhammad Sa'id, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Hausa da Hausawan duniya baki ɗaya. Yana fayyace mana yadda aikace-aikacen ƙungiyar yake tafiya da kuma irin kalubalen da suke fuskanta da ma hanyoyin da suke bi wajen magance waɗannan ƙalubale idan sun samu. A dakta, kana bayani game da wasu ƙananan ƙungiyoyi da suke tasowa domin su ɗan zo da mai biyu wani abu na rashin jin daɗi da makamantansu. Me za ka ƙara akan wannan?
Eh to, ni dai ina kira zuwa gare su su yi ƙoƙari su bar mu haɗa kanmu mu taimaki al'umma. Saboda duk lokacin da mutum zaka fito da ƙungiya da manufa ka gina kanka, to ba za ta yi tasiri ba. To abin da ya sa wannan kungiyan yake ya zama musu barazana kenan, saboda sun ga tafiyan mu tafiya ne na Allah ne da manzo, tafiya ne na taimako. To su ko ba irin wannan tafiyan suke ba. To shi yasa a cikin wasu members da suka ba su shugabanci ko sarauta, to sun sake suna dawowa a wannan ƙungiya. To abin yana ba su tsoro. To shine daga nan ne korafe-korafe ya fara fitowa yana za su yi su bace mu, su ɓaci ƙungiya. Amma duk da shi ba su yi nasara akan wannan ba.
Su wa'yancan kungiyoyi wasu suna kallon cewa suna iya ba da mukamai ne na sarauta da makamantansu, ko kuma abin da ya shafi maganar gudanar da shugabanci da administrative abubuwa kuke gudanarwa. Shin haka abin yake?
Namu kungiyan ko wancan?
Naku
Eh, namu ƙungiyar da mu ba sarauta ba ne, shugabanci ne. Shi yasa zaka ka an yi shi haɗin kan Hausa da Hausawan duniya. Muna fidda shugabanci kowane ƙasa. Mu halakan mu da sarauta shine mu je mu yi mubaya'a gurin kowane basarake cewa mun kafa abin da za mu taimaka ma sarautansu, mu taimaka ma al'umman mu. Amma mu hanyar mu daban, hanyar sarauta daban.
Mu kalli ƙasashen nan da dama da kuke da membobi, kuke aikace aikacen ku. Shin kuna gayyatar gwamnati a cikin aikace aikacen ku, ko kuma karanku ya kai tsaye, ko kuke aiki ku kaɗai?
Eh, in dai za mu yi taro wani lokaci muna iya gayyatar gwamnati, kamar taron da muka yi Ghana wata 4 da ya wuce, mun gayyaci mataimakin shugaban ƙasa da sarakuna je na jihohi gabaki ɗaya. Eh, wannan.
Sauran ƙasashe kamar Najeriya, wani irin kira za ku yi ma shugabanninsu don ganin su ba ma irin waɗannan ƙungiyoyi naku da kuke rayuwa ƙasashen ƙetare haɗin kai?
Watan kiran da muke ma shugabanninmu na Najeriya, farko nan ita ne headquarters na wannan ƙungiyar haɗin kan Hausa da Hausan duniya. To amma nan kuma muna samun ƙalubale kuma da challenge saboda rashin fahimtar tafiya. To amma muna sa rai yanzu mutane sun fara farfadowa, sun fara fahimtar inna wannan ƙungiya ta dusa a duniya baki ɗaya. Yasa muna kira zuwa gare su su yi ƙoƙari su ba mu goyon bayan su da addu'an su Da supportin shi na za a yi wannan ƙungiya ta samu karbuwa duniya baki ɗaya.
Al'ada ita ce ta kafa wannan ƙungiya ta Malam Bahaushe. Wani kira za ka yi ma mutanen da suke rayuwa a ƙasashen ƙetare domin su ci gaba da riko da al'adar su, ba wai in ka tafi ƙasan Turawa ba kawai ka zama Bature ka manta da al'adar Malam Bahaushe?
To, ina kira zuwa ga al'ummarmu na ƙasashen na'iyan Turai baki ɗaya, a yi ƙoƙari a riƙe al'adar Malam Bahaushe kamar yadda kuka saba. Kowane sallah ana haɗuwa al'ummarmu ƙasashen Turai, a yi buki na sallah, a yi gargajiya, a yi al'adu na Malam Bahaushe. To, a ci gaba da yi, insha Allah wannan ƙungiya kuma za ta ba ku goyon baya da shawarwari yadda za a yi a haɓaka al'adar Malam Bahaushe da gargajiyar Malam Bahaushe.
Kafin mu je hutu na farko, a ɗan bayananka na tarihinka ka bayyana cewa ka fara sana'an goro. Har yanzu ana kan wannan layin ko kuma an so ƙarƙar layin gaba ki ɗaya?
Kusan shekara 25 mun su ma wannan aiki na iyayenmu.
Kuma ba a gadon mu wasu ba?
Eh, to ka san, amma dai akwai yan uwayenmu har yanzu suna ciki.
Madalla. Ga 'yan siyasa da kuma sauran al'umma waɗanda suke da ra'ayi a kan abin da ya shafi political consultancy, ta za su iya tuntuɓa kai idan suna da buƙatar wata gudunmawa abin da ya shafi ƙasa da ƙasa?
Wannan ai da yake aiki na ne, aikin ofisi na ne. In wannan abin ya taso haka, ana iya nema na a waya. Kamar shekara 6 da ya wuce na tafi Jamina Chadi, Idris Deby, lokacin da za a yi zaɓe na tafi, na je na mai aiki. Bayan mun gama aiki ne Allah ya kawo aka kashe shi. To, na dawo. Sannan kuma ina cikin wannan na haɗa shugaban ƙasar Ghana wanne ya sauka, da shi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Abubakar Atiku. Duka na ina wannan ƙoƙarin sosai kuwa.
Ba ruwanka da local one, international?
A ni international nake, ban local.
So kalli batu na wani irin albishir kuke da shi da za ku yi ma Hausawa, musamman Hausawan duniya, don ganin maybe akwai wani shirye-shirye da ƙungiyar ku take yi wanda ku sa musu rai cewa akwai wasu abubuwa da za ku yi musu na kwanan nan ba da jimawa ba?
Wakin abin da muke kira zuwa ga Hausawa mu na duniya, muna shirye-shirye na taro. Wannan ƙungiya mun sassa ta shekara 4 kenan. Kowane lokaci muna iya sa lokaci mu canja, amma wannan taro da muka yi ranar Asabar mun sa lokaci za mu yi wannan taro September from 25th, 26, 27. Za mu wannan taro mu yi kira zuwa ga dukkan Hausawa na duniya su zo su ga yadda al'adun Bahaushe da gargajiya na Malam Bahaushe a kasan Hausa, shine jiha na Kano. Muna kira da har wanda ma ke harshen Hausa, don wannan taron kada ka yadda a baka labari, ka zo ka ga yadda za a yi hawan dawakai da sauran abinci na Hausawanmu da dai duk wani al'ada na Malam Bahaushe. Insha Allahu wannan ranar za mu gudanar da shi.
A wace ƙasa za gudanar da wannan taron?
Nan Najeriya.
Jiha?
Jihar Kano.
Jihar Kano.
Insha Allah.
Ka ce dai Hausawa da ma waɗanda suke sha'awar yaren Hausa su shirya tsab, domin akwai albishir na musamman, akwai kuma abubuwan da za su gani wanda zai ƙayatar da su.
Insha Allah.
So banda shi, babu wani abu da kuke saka rai za ku iya yi ma al'umma Hausa? Saboda duk duniya wani lokacin da an ce Bahaushe yana da kima, amma kuma za ga wasu suna mai wani irin kallo, ya danganta da yanayin yadda mu muka ɗauki kan namu.
To ai kallon da ake munan shine makasudi makafa wannan ƙungiya. Kamar zaka duba duk kasan da ka zaga Malam Bahaushe barace barace kuma ba haɗin kai. To kaga wannan abin shine abin da yake na cimma Malam Bahaushe tuwo a kwarya. Mu muna kira zuwa ga haɗa kai, saboda in ba mun haɗa kanmu ba, wannan abin ba za mu magance shi ba. Wasu kuma sun ware suna kamar a'a, abin da kuke yin nan ba mai da shi ba. To kaga ina ake samun matsaloli, kaga wani lokaci Malam Bahaushe ya ɗauko wani abu zai yi shiga abin taro shi. Amma muna ma Allah godiya, wannan ƙungiya gaskiya an taka mu, mun taka mutane sosai, saboda an nemi a karya mu, amma har yanzu shi da gaba muke.
Kuna ci gaba da aikace?
Wallahi tallahi muna, don saboda ai ka ba mu kallon challenge, aiki muke kalla. Don lokacin da aka ce kai shugaba ne, ka yarda da shugabancinka kuma ka san da gaskiya kake yi, to ka kalli aikin da kake, ba abin da mutane za su faɗa ko abin da challenge da ke gaban ka ba, a'a. To amma ka kalli abin da ake faɗa da challenge, to kai ma ka rushe kenan.
A dakta, mu kalli batun wani albishir da kake da shi ko kuma ita ƙungiyar take da shi ma Hausawa na duniya gabaki ɗaya, na wani abu da kuke sa musu rai wanda za ku iya gabatarwa.
To watan abin da nake son in sa ma Hausawa abin albishiri, abin farin ciki, shine ina kira zuwa gare su duk inda suke a duniya, Kuma duk inda Bahaushe ya samu kansa, ya yi ƙoƙari ya nemi Arewa
Arewa On Demand kake so ka ce?
Yauwa, ya nemi Arewa On Demand. Arewa On Demand watan wannan app ne da yake zai taimaka maka duk inda kake. Wani shirye-shirye da gargajiya na Malam Bahaushe da kuma duk tarurruka da Hausa da Hausa suka yi a duniya, watan Arewa 24 za ta iya haskata. Shi yasa duk inda kake ka nemi Arewa 24 On Demand, insha Allah zai taimaka maka duk inda kake a duniya.
Akwai wani taro da kuke so ku yi ne? Na ji kana magana a saka a kan Arewa 24 On Demand.
Ƙwarai kuwa, tarurrukanmu da muka yi duk shekara 4 da wuce, in Allah da za mu bar a saka ta Arewa 24, Arewa 24 On Demand. Yasa duk inda member mu kake, kai ƙoƙari ka tuntube mu, za mu gwada maka hanyoyin da za ka bi kai rajistan Arewa 24 On Demand. Ni kaina shugaba na Hausa da Hausa duniya ina da ita akan wayana. Duk inda nake, in na shiga ɗaki kawai shi kenan, shi in buga gashi Arewa 24 On Demand, ina kallo shirye-shiryen da aka yi wata ɗaya, shekara duka zan iya kalla insha Allah.
Mun gode sosai, dakta. Kun ji da yadda president ya faɗi yadda abubuwa suke gudana a ƙasashen ƙetare da kuma irin gudunmuwan da suke bayarwa da matarurrukan da suke ƙoƙari su aiwatar nan da 'yan watanni kaɗan. Kuma ya faɗi dai Arewa 24 On Demand na bada gudunmawa sosai, musamman ga Hausawa da suke ƙasashen ƙetare, domin su ƙara haɓaka kalmominsu kuma su ƙara sanin cewa al'adar Bahaushe ƙwarai tana tasiri. A madadin waɗanda suka taya mu kawo muku shirin tun daga farko da abokan aikinmu da bayan fage da ita kanta jagorar shirin Hajiya Ashalol, nake ce muku mu kwana lafiya. Sai dai kar ku manta, shirye-shiryen mu suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 On Demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. Kuma za ku iya tallata abubuwanku da al'amarin da ya shafi siyasa, kasuwancinku da komai da komai a wannan tasha. Fatan za mu waye gari lafiya.